Da artayewa cikin wannan tasha tamu mai albarka.
Tabbata da ka danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa.
Domin samun sabbin fina-finan Indiyan Hausa.
Kuma duka a kyauta.
Izini. Izini kayataccen kafce ne da kamfanin Algaita Dot Studio masu barbaɗan fassara suka fassara muku shi. Izini kayataccen labari ne akan wani ɗan daba mai ritaya. Ɗan daban ya gaji aikin dabancin ne a gun wani ubangidan shi bayan rasa mahaifin shi da ya yi. Ubangidan nashi shahararren ɗan daba ne, sannan ya gawurta, ba a yin sa'insa da shi sai shi ka. Kwatsam sai wani ɗan sanda ya zo ya taka wa ubangidan nashi birki akan cewa shi ne sabon jami'i da aka kawo a wannan kauye, ba zai jura ganin suna aikata dabanci da zalunci ba. Hakan ne ya tunzura ubangidan nashi maza ya ɗauki wannan ɗan daban nashi ya tura shi don ya zamo jami'in ɗan sanda. Hakan yana nufin idan ɗan gidan nashi ya zama jami'in ɗan sanda, zai ci karensa ba babbaka, ba mai taka mishi birki. Kash, sai dai reshe ya juya da mujiya yayin da gogon naka ya ga an ci zarafin yara kanana, ya ajiye aikinsa na dabanci, maza ya riƙe aikinsa na ɗan sanda. Gogon naka ya kama fito na fito da ubangidan nasa ɗan daba. Burinsa kawai shine ya ga ya kwamishe ogan nasa, ya yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata a dabancin nasa. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fin wanda na furta a baya. Kai dai nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin Izini na kamfanin Algaita don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap. Masoya, don Allah ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan canar tamu mai albarka don sanar da ku masoya da zarar mun ɗaura.